San kira.
Na'am.
Yaron malam. Ɗan sanda.
Eh, abokin kowa, in babu gaskiya abokin tsere.
Kai san kira, ku buɗe kunnen ka, buɗe kunnen ka sosai ka ji. Ka fahimce ni?
Yawwa.
Kaga lokaci yayi, amfanin gona an same su, alhamdulillah. Ina son a gaya wa al'ummar garin nan. Tunda yanzu amfanin gona yayi kyau, kowa ya kai amfanin gonarsa gida. Sannan abin da ya rage a gona daga karmami sai harawa wake he ta gyaɗa da kuma kara. To saboda haka na ba kowa umarni a sanar kowa ya je kwashe abin da yake na gona ya kai gidansa. In kana da inda zaka ajiye karanka, ka kai kara. Idan kuma a sanar da al'umma kada kowa ya sako dabbobinsa har sai al'umma sun kwashe kayan nan na cikin gona. Idan mutumin da ya saki dabbarsa kuma ta shigo gona, to za mu kama kayan mu haɗa shi da ɗan sanda ya tafi da dabbar birni.
Yawwa, kamar yadda kai bayani kenan. Ka san aka ce shi ɗan sanda duk inda yake wakilin DPO ne, kamar yadda DPO yake wakilin kwamishina. Eh, kamar yadda kai kake mai unguwa, kaga kai wakilin dagaci ne. Yawwa, dole a kira ka mai gari ko dagaci, dole ni ma na zo da yawun DPO.
Baba, ɗan sandan na ya fiye surutu. Yana damun fada.
To abin da nake so da kai ɗan sanda.
Yawwa.
Ni ba na so a takura wa talakawana. Yanzu a gaban ka nake gaya san ƙira a sanarwa da al'umma kada kowa ya saki dabbobinsa zuwa cikin gonakin al'umma. Duk mutumin da ya karya doka ya zo a kamo shi a kama mana shi nan, saboda haka damar mu ce idan hukunci ya fi ƙarfin mu, saboda haka mai miƙa maka, kai kuma ka tafi da shi can binni ku je ku yi hukuncin da ya kamata da shi. Ka ji abin da nake maka?
Na ji kuwa. Eh.
Wai yanzu wannan kana nufin wai yanzu nan gaba wai bayan ba kai wannan shi ne zai
Bare mana ai shi ma nake cewa ya zo fada ya
Kuma ni ne
Wa zai ɗauki wannan ban kalle ka fa wani san haka?
Kai.
Mi za ka A
Kai.
Kai kai, ka kwaka. Ka kwaka.
Baba, ga ya mai.
Basaraken kake wa haka? Wanda ya gaji sarauta kake haka?
A ni fa.
Ungo.
Na karɓa.
Ungo.
Na karɓa.
Kada ƙara ji, tashi ka tafi inda na ake.
Ka ce godiya kake.
Na gode.
Shi ne fa shugaban ka na gobe.
Yallaɓai.
Na'am.
Ni shin za a saurare ni in bayanin abin da ya kawo ni ƙauyen nan ko ba za a yi ba?
Da kake so ka ce?
Abin da ke faruwa, ni DPO ne ituro ni.
Me ya ce ma?
Sakamakon haɗin mutane da kara da sauran harawa da kai magana akai akan sani aka turo ni.
Na.
To ni dai sako duk inda kaga ɗan sanda zai iya cewa shine DPO, DPO zai iya cewa shine kwamishina, tunda kowa wakilin kowa ne. Kamar yadda kai mai unguwa ne, za a iya ce ma mai gari, tunda kai ne wakilin mai gari a nan. To saboda haka gaskiya duk kazar da na kama, ko kaza ko agwagwa, kana ji ko rago ko tinkiya ko akuya ko ɗan akuya ko maraƙi ko ƙatuwar saniya ko jaki ko jaka ko sa ko saniya, to zai tafi bi babu, kuma dole mai shi sai ya biya.
Ɗan sanda.
Eh, abokin kowa.
Ɗan sanda.
Eh, abokin kowa.
Baba, ga ya mai, a ƙarƙashin ka yake fa.
In babu gaskiya abokin tsere.
Ni duk abin da zan yi bana son kuntata wa talakawa na. Saboda haka ko kame da kace za ka yi, ba mu baka dama ba tukunna.
Eh.
Mu haƙƙinmu ne idan talakawa mu sun yi laifi an kawo mana gabanmu, mu kuma mu ɗauka, idan abin ya fi ƙarfin mu haɗa ka da su.
Ai ni Ai ni ɗan sanda.
Haka eh, saboda haka.
Ɗan sanda. Ni fa inda zaka fita ta fa aikin nan ma da yau zaka fara wallahi akan kuma ka san an ce in dai ba a kafa doka.
Eh.
In dai duk mutumin da ya kafa doka ya fara a gidansa kafin. To wannan ai abin kama ne. Wannan abin kama ne.
Ka ji fa baba.
Takura min din kawai dai a garin nan wallahi wannan ya kamata ka kama shi ka tafi.
Waye wannan?
Eh?
Waye wannan?
Ba ka dinga cewa Yarima mai jiran kujera ba?
Dan mai unguwa.
Baban ma zan iya.